Arangama tsakanin Pax Judaica da kuma Pax Islamica wanda ke gudana a yammacin Asiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A yau karatunmu zai karkata ne wajen bayani dangane da abubuwan da suka shafi ressa, wato ko kuma ce marhalolin da ita wannan odar da ake so a shimfiɗa yanzu a haramtacce ƙasar Isra'ila ta ratso, da kuma matakai da su Ashkinazi da gurɓatattun Yahudawan da suka goya musu baya bayan shigo wasu Yahudawa addinin Yahudu, marhalolin da suka ratsa a cikin wasu odoji da suka ƙirƙira domin ganin wannan mafarkin ya haƙaƙa. Duk da ba tarihi muke yi ba, kamar yadda muka faɗa cewa a ƙarni na 13 da 14 ne Hazarawa suka yi hijira daga yankin Ƙauƙazu, wato Caucasus kenan, suka faɗa gabascin Turai. Wasu suka tsaya a yankin Balkan, inda ƙasashen Albania, Girka da Sabiya, Kosovo da sauran ƙasashen Balkan suke. Wasu kuma suka wuce tsakiyar gabas cikin, wato inda Ukraine da Russia da Poland suke, har zuwa kusan daular Prussia ta da kenan, wato inda Germany take a yanzu. Shigarsu Turai ta gabas ya haifar musu da gagaruman matsala ta tsana da kyama da kyara daga wajen Turawa. Sai zama fada bata karɓe su ba, coci yana nuna musu ƙiyayya, sannan kasuwa tana gudunsu. A haka suka yi zama da suka fahimci cewa in dai suna son su zauna a cikin wannan al'ummar, to sai sun gina ma kansu wata garkuwa ta ɓoye manufofinsu da aƙidunsu na Yahudanci domin a iya tafiya tare da su, da ma ɓoye manufarsu ta siyasa da suke da ita. Wannan ɓoyewar da suka yi yasa sannan a hankali suka fara yin ƙarfi a kasuwanci, saboda sun dogara da kansu. Fadojin Turai ba su yi da su, coci yana ƙara sa a nisance su, al'umma suna ƙyamarsu saboda wariyar launin fata da ke tsakaninsu. Wannan yasa suka gina aƙida gina kai da gina iyalai da gina gidaje, sai suke ganin cewa ba su da wata hanya in bancin su mallaki kasuwa. Wannan yasa za ka ga uba zai iya fara kasuwanci a gida, ya gadan ma 'ya'ya, 'ya'ya su gadan ma jikoki, jikoki su gadan ma jikokin jikokin jikoki. Kasuwancin yana tafiya yana ƙara bunƙasa. Kila an fara shi daga shago kwara ɗaya a kasuwa ɗaya, wasa wasa har yayi ƙarfi ya zama shaguna da yawa, har ya kai garuruwa, har ya kai ƙasashe, har ya kai babban kamfani. Shi yasa za ku ga duk mafi yawancin kamfanonin da akwai yanzu na kuɗi a duniya waɗanda ke juya duniya, da kamfanonin da akwai na magani a duniya nasu, da ma media, da kamfanonin mining, za a ga suna dukiyoyinsu suna tafiya ne tafiya ɗaruruwan shekaru suka yi kafin su zo a nan inda suke. Wannan ɗabi'a ta kyara yasa suka gina wannan. Sannan a hankali suka fara shiga fada suna kai kuɗaɗe. Shigar su fada suna kai kuɗaɗe yasa wasu sarakuna suka fara sauraren su, amma duk da haka ba su samu karɓuwa a masarautar Sipaniya, Spain ɗin yanzu da Portugal kenan. Ba su samu karɓuwa ba a nan. Sarakunan da al'ummar sun guje su sosai sosai. Ba tarihin zaman su a Turai zamu yi ba, amma abin da muke so mu ce shine daga karni na 14, karni na 15, karni na 16, har ya zuwa cikin karni na 17, inda suka yi ƙarfi ko da aka yi juyin juya halin Faransa na 1798, wanda bayan shi da shekara kamar huɗu biyar Napoleon ya zo saman karagar mulki. Zuwan Napoleon a karagar mulki a Faransa ya kawo 'yan kasanci, nationalism kenan, ya yaɗu a Turai, inda wannan 'yan kasancin daga cikin waɗanda suka taimaka wajen yaɗa shi da rawaja shi akwai Yahudawa. Suka kasa Turawa zuwa nations, sai zama duk yaƙe-yaƙen da Turawa suka yi da junansu a ƙarni na 19 da ƙarni na 18, duk yaƙe-yaƙen da suka yi wajen ganin su mamaye junansu, akwai hannun Yahudawa a ciki, akwai dukiyar Ashkinazawa a ciki. Haka duk rarrabe-rarraben da aka samu a cikin tafiyar addinin Kiristanci a yamma, akwai hannunsu a ciki. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon, rarrabe-rarrabe da suka faru tsakanin Anglican da Vatican, akwai hannunsu a ciki. Rarrabe-rarraben da suka faru da Pastor Germany Martin Luther na ɗaya, akwai hannunsu a ciki, da ma sauran kashe-kashen da aka ta samu. Haka a kasuwa suka je suka yamutsa kasuwa kafin karni na 20 yayi. Wannan yasa ko da aka zo farkon karni na 20, ƙarshen karni na 19, farkon karni na 20, to sun riga sun gama kawwana ikonsu da saiɗarsu, inda hannayensu sun shiga ko'ina, sun shiga fadoji, sun shiga kasuwanni, sun shiga coci-coci, har ta kai Da suka rikiɗe, misali ƙarni na 16 da ƙarni na 17 a Spain an dinga yaƙar su, ana kashe Yahudawa da yawansu, suka yi hijira suka dawo Afirka ta Arewa inda Morocco take yanzu da sauransu. To amma waɗanda suka rage sun rikiɗe suka rungumi Kiristanci da ƙarfi da yaji, amma ba Kiristancin suke nufi ba, domin dai su zauna wasa wasa. Cikin su an samu manya-manyan malamai a cikin tafiyar Kiristanci a zahiri, amma Yahudawa ne a ɓoye. Haka aka same su a Faransa. Har daga cikin cardinals manya-manya da ake samu waɗanda ke zaɓen Papa Roma, sai da aka samu hannun Ashkinazawa a ciki. Kai ba ma nan ba, wasu na raɗe raɗin akwai wasu Papa Roma da aka yi, kamar yanzu Papa Roma Borgia, ana tunanin Bayahudi ne ya rikiɗe ya shigo da shedana a cikin tafiyar iko wanda fadar Vatican take tafiya da shi. Su ne suka canja fadar Vatican daga zaman ta fadar da ta damu da iyali da tausayin talakawa da raunana, ko da kuwa akwai matsalolin da ke ciki, amma dai wannan shine ruhin da ke tafiye da ita. Sai zama sun canja, yanzu ruhin da ke tafiye da ita shine ruhin mulki, yin mulki da kasaita irin ta sarauta, irin ta sarki, da kuma ƙoƙarin mamaya da kaka gida a Turai. Suka canja ta daga ikkilisiyar rauni, ikkilisiyar tausayi ga raunana da jinkai ga da renon family, ta koma fadan mulki mai amfani da addini ta mulki da hannunsu a cikin maida fadar Vatican a irin wannan tafiya. Kamar yadda da hannunsu wajen karkata gabaki ɗaya akalar kasuwa ta Turai daga kasuwanci ƙarƙashin mutunci da kunya da karamci da tausayi da jinƙai zuwa kasuwanci ƙarƙashin wayo da dubara da ƙeta da yaudara da zamba. Suka maye gurbin riba da riba. A da riba ta dami ɗan kasuwa saboda yana ganin addini ya haramta mashi riba. Suka zo suka halatta ma Kirista na yammacin Turai riba. Daga nan ne dukiya haram ta shiga gidaje, daga nan ne lalaci da badala ta yawa a cikin al'ummun Turawa. Bayan da suka gama kutse a Turai ga baki ɗaya, to daga nan ne suka fara mafarkin cewa yanzu tunda waɗannan Turawan kowa yana da nation state, kowa ya ƙirƙiri ƙasa daidai yanayin ƙabilun Turawa, an yi ƙasashe, an yi Ingila, an yi Faransa, an yi Spain, an yi Portugal, an yi Italiya, an yi Germany, an yi wane ne, an yi wane ne. To mu ina ƙasan mu? Mu ma za mu ƙirƙire ta ta ƙarƙashin ƙabila da kuma wariyar launi. To daga nan ne maganar batun ƙasa ya zo, shine aƙidar Zionism ta bayyana a ƙarshen ƙarni na 19, wato daga 1880 zuwa 1899, da kuma farkon ƙarni na 20, shine daga 1900 zuwa 1917 sada aka yi Balfour Declaration. Sun yi zame-zame da a ƙarƙashin tafiyar Zionism, wanda nan ne ta fita inda fikirar kowane ƙasa ta bayyana, daga ta tashi daga zamanta mafarki wanda ake so ya haƙaƙu ta koma waƙe wanda aka fara aiki a kan shi, wanda za mu zo mu yi magana a kan shi insha Allahu a nan gaba. Zaman su a Turai, bayan da suka yi ƙarfi, da suka ga cewa ƙarni na 20 ya zo, sai suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun kawwana wasu odoji guda uku waɗanda suke son a cikin shekara 100 ko kuma 100 da ɗoriya kaɗan, waɗannan odojin ya zama su ne matakalai guda uku da za su taka wajen bayyana ƙarfinsu na duniya gabaki ɗaya, sai zama Pax Judaica da ake ta mafarki yanzu ta haƙaƙu ta bayyana. Odojin ko kuma ce marhalolin su ne marhalar European Imperialism, wato marhalar kaka gida da ƙarfa-ƙarfa wadda aka gina a Turai, wanda ƙarƙashinta ne aka samu babban empire, British Empire, daular Burtaniya, da ma sauran daulolin da suka biyo bayan ta, amma dai babu irin ta, kusan ita ce ta zama babba, sai ta Faransa tana bi mata, aka samu irin su Portugal da sauransu, amma dai British Empire ita ta zama ƙarshe a cikin wannan marhala. Ba lokacin bayani. Marhala ta biyu ita ce bayan da suka gama wannan a zuwa a 1945 suka, ko kuma daga 1940s dai kawai suka kawo marhala ta biyu, shine marhala American hegemony, wadda yanzu take gab da rugujewa domin amfaninta ya ƙare, domin bayanan marhala ta uku, ita ce marhalar Zionism ƙarƙashin Pax Judaica, wadda yanzu daga Tufanul a ƙasa zuwa yanzu suke ta ƙoƙarin ganin cewa ƙarfinta ya bayyana. Alƙur'ani ya yi magana waɗannan marhalolin, kamar wasu malamai suka fassara zillin zai salasi shu'abin cewa inuwa mai yanki uku, inuwa mai yanki uku, kamar zai zama ya zama American imperialism, sorry, European imperialism, American hegemony da kuma Zionism. Haka wasu suka ce, Allahu alam. Wanda suka ce mata jingina la zalilin wala yughni min lahabi ga ta uku, wato ana nufin ita Pax Judaica a daidai lokacin da za ta yi ƙarfi, a lokacin za ta rushe, domin ƙarfi ne da ba zai yi wa masu shi inuwa ba, kuma ba zai kare su daga toyewa na zafin azaba Ta makiya ba. Wannan a takaice kenan. To amma wace hanyoyi suka bi a kowace marhala har suka yi nasara? Sannan menene suka haddasa ma duniya a farkon kowace marhala wanda yanzu ya zama gadon da suka taka? A marhalar farko, sanda suke Turai ƙarƙashin European imperialism, kaka gidan Turawa, marhala ce da suka yada mulkin mallaka a cikinta, wato colonialism shine ya zama motar ta tuka wannan marhala, da ita suka yi amfani. Abu mafi muhimmanci a gare su a wannan marhalar ta mulkin mallaka ba shine mallake kasashe ba kamar yadda wasu ka ɗauka, don duk sai su kusan mallake duniya kamar yadda kowa ya sani a farkon karni na 20. Ba mallake kasashe da sace dukiyoyinsu ne abu mafi muhimmanci ba. Abin da suka yi ma duniya a wannan marhala shine sace zukata da hankali, domin su mantar da mutane sakafarsu da tushensu da asalinsu. Musamman suna son su mantar da mutane tarihinsu, al'adunsu da kuma fasaharsu, domin idan mutane suka manta da tarihinsu, suka manta da al'adunsu, to fasaharsu za ta tsaya a can inda suka manta din, ba inda take. Shi yasa yanzu misali a ƙasar Hausa, duk fasahar da al'ummar ƙasar Hausa ke da ta na wajen kere-kere da gine-gine da ci gaba, hatta ci gaba na fahimta addini, za mu ga kwakwalwar al'ummar ƙasar Hausa har yanzu ba ta irin kwakwalwar ɗan karni na farkon karni na 20 ne, wato 1900, daga 1900, 02, 03, 04, 05, 06, lokacin da Bature ya zo nan ya ci mu da yaƙi. To anan suka bar Bahaushe, yanayin suturar Bahaushe, al'adun Bahaushe, komi abin da shafi kira, jima, kiyo, noma, gini da sauransu bai ƙara ci gaba ba daga tarihin ƙasanmu ta Hausa. Sai aka yanke wannan, sai aka kawo wani sabo yanzu aka ɗora shi ke ci gaba saman waɗancan, aka mantar da al'umma wannan. To ba Hausa ɗaya ba, kusan kowace al'umma haka suka yi mata, suka yanke su daga tarihinsu, suka ɗora su akan wani abu wanda shine salon da suka yi amfani da dabarun da suka yi amfani a wannan marhala ta colonialism. Duk da babu lokaci, shine amfani da hard power da soft power a lokacin da suke mallaka al'umma. Kamar yanzu da Turawa suka zo na ƙasa, abu suka amfani da shi, hard power da soft power. Hard power shine ƙarfin iko da mulki irin na soja, wato ƙarfin makami kenan. Soft power kuma sun yi amfani da wani abu da zamu kira da suna psychological manipulation. Psychological manipulation ta ƙarƙashin propaganda wadda ake yadawa a cikin kafafen sadarwa da rubuce-rubuce da wurin koyar da ilmomi kamar irin makarantun boko, domin mantar da mutane sakafarsu. To wannan tactic na soft power shine suke sa mutane su dinga jin kunyar nasu al'adun da nasu tarihin da nasu addini, saboda an yi amfani da kwakwalensu an nuna nasu bai zamo wa ya kammala ba. Su dinga jin kunyar yadda suke yin aure da yadda suke gini da yadda suke sa sutura duka, sai su dinga jin kamar ga wani wanda ya fi nasu ya zo, sai su watsar da nasu su rungumi na Turawa da sunan an waye. Wanda kuma ya ce ba zai rungumi na Turawan ba, to da Turawan da ƴan uwan shi da suka rungumi na Turawa za su dinga mai dariya, suna shamata shi a matsayin shi yanzu uncivilized ne kuma uneducated. Ko da ko ya fi baturen da yake ce mashi uneducated ilimi, ko da sakafa shi ta fi baturen da yake ce mashi uncivilized zama sakafa ingantata. Kamar suka ce ƙasa Hausa ga tarin ilimomi, amma duk suka zuba da suka ce masu ilimin nan jahilai ne, ba su san zamani ba, waɗanda suke rafkananu, bai kamata ƙasa ta damu da ilimin su ba. Zai zama ko mutum ya karanci littafi 1000 a zauruka da soraye, aikin banza, ƙasa bata san yayi wannan karatu ba, kuma babu abun da za a zai iya karawa na wannan ilimin ƙasa ta kalle shi da muhimmanci. Allahumma sai dai su kalli tasirin da yake da cikin al'umma su yi amfani shi, amma ilimin bai da wani muhalli a cikin tafiyar ƙasa. Haka suka ma sauran ƙasashe, ta yadda da kan shi wanda ake cewa uncivilized, shi da kanshi zai fara jin kunya kanshi, sai ya fara kwasa ɗiyan shi da jikokin shi yana kaiwa, domin su ma kar a ce masu uncivilized, a wayar da su. Daga nan duka suka zubar da sakafofi, sai zama sun ba al'umma a ƙarƙashin wata tafiya ta psychologiya wadda ake kira da suna colonial mindset. Kusan duk ƙasashen mu har yanzu colonial mindset ke cikin zukatan al'umma. Da su ake mulki, da su ake siyasa, da su ake karantar da waɗanda ake karantarwa a jami'o'i, duka akwai wannan mindset din, bai fita ba, internally yana bibiyan mu saboda mugun gado da waɗannan miyagun suka bar muna. To haka suka yi ma Turawa da ƙarfin tsiya, haka suka yi ma sauran al'ummu. Marhala ta biyu kuma, bayan yakin duniya na biyu kenan, sun yi amfani, wanda dama sun kirkiro da yakin ne domin su yi transfer din power daga Turai zuwa Amurka. To shine suka gina jarikanci a matsayin motar da yanzu da ita ce za su yi amfani wajen can mulki mallaka. A nan jarikanci, wato capitalism kenan, shine motar da za su kwashi al'umma gabaki ɗaya su tafi da su. Sai zamo da 'yan kasanci, nationalism, da demokuraɗiyya da suke yadawa, da liberalanci, liberalism, Da ma almananci, wato secularism, yin gwamnati da bata da ruwa da addini ko kuma babu addini guda da ta dogara da shi, da gwagwarmayar ma feministanci, da ma LGBTQ+ da sauran duk isms da suka kirkira bayan 1940, ko kuma mu ce bayan yaƙin duniya na ɗaya a cikin karni na 20, duk gaba ɗaya suna tafiya ne ƙarƙashin doron jarikanci da kuɗi da mallaka kuɗi, domin mallaka kuɗi, domin kasuwa aka kirkiro su, domin su taimaki kasuwa. Sun gina tsarin na jarikanci ne akan wata nazariya da suke kira da infinite expansionism of global economy, wato ci gaba da bunƙasa da faɗaɗa tattalin arzikin duniya wadda ba ta da hududi, ba ta da iyaka. Idan tattalin arziki baya bunƙasa, to gaba ɗayan tsarin zai tarwatse kenan. Don haka kullum dole ya bunƙasa. Da 'yan siyasa da jagororin kamfanoni, CEOs kenan, da ma masu sa masu kuɗi, investors kenan, waɗanda ke sa musu kuɗi, duk an ɗaure su a ƙarƙashin wannan igiya ta jarikanci. Shi ke tafiyar da gwamnatoci, shi ke tafiyar da kamfanoni, shi ke komai. Sai zamo da zuciya da tunani gaba ɗaya na al'ummun duniya ya karkata akan abun da ya shafi wannan tafiya. Sai zama duk wanda ka gani a hargitse, a ruɗe, yana ƙoƙarin ya ga ina zai samu riba har da ribiri. Wannan shine abin da suka mai da duniya. Idan ba haka ba, duk wanda bai da dukiya ba ta karuwa, to wannan tsarin zai markaɗe shi, sai zama baya iya komai kuma baya iya komai da shi. Da wannan ne yasa stress yayi yawa. Sun san in stress ya cika ƙwaƙwalwa da zuciya, to ba zai hana mutum ya yi tunanin fita daga wannan system da suka tsara. Sai zama babu lokacin kulawa da kai da kwankwasa kai da examining kai, balle a gano a ina ake, balle a yi magana kulawa da iyali, balle a yi magana kulawa da addini. Sai zama kowa ya koma banda tunanin ya za a yi in samu kuɗi, ya za a yi dukiyata ta ƙaru, ya za a yi in bunƙasa ta. Babu abun da ke cikin zuciyarsu sai wannan. Aka al'umma a cikin azaba. Babban punishment ɗin wannan marhala daga 1940s zuwa alal akali zuwa 2010, dama zuwa yanzu, tunda yanzu ba a gama da kiɗewa ba, shine dole kowa a mustawa ɗaiɗaiku da mustawa iyalai, family, da mustawa gunduma, da mustawa jiha, da mustawa ƙasa, sun sa dole kowa ya yi tunanin long time planning, dogon tsari mai cin dogon zango na yadda za a yi ya iya rayuwa a cikin tafiyar jarikanci a matsayin shi na mutum wanda zai biya maka shi bukatu shi babu mai bashi. Ba irin waɗancan tsarin ba ne da akwai addini a ciki, akwai mutunci a ciki, wanda suka cimma misali na tsarin daular Usmaniya, daular musulunci ta Sokoto da suka rushe. Akwai addini, akwai mutunci, akwai kyauta, akwai karamci, akwai sadaka, akwai zakka, akwai menene, waɗanda daga neman lahira da ake da waɗannan sai kuma neman ganin cewa an kyautata ma mutum a matsayin shi na mutum, makwabcinka ko dan uwanka. Duk sun rusa da shi, yanzu babu wani dan uwa, ba wani makwabci. Hukumomi a haka suke, balle da ku. Wanda ya ce ba zai shiga ba, ba zai nema ba, za ka ga ya koma ba mai da shi. Logic ɗin da suke amfani da shi wajen gargaɗa mutane zuwa wannan tsari su ba za su kuma su nemo shine cewa sun sama kowa a cikin kwakwalwar shi da zuciyar shi, har ya zama ɗabi'a, sun sama al'ummu tunanin cewa to idan ban ɗebo dukiyar ba, idan ban sata ba, idan ban kwato ba, idan ban yi ma ɗan uwana wayo na anso ba, idan ban yi yaudara da makirci na samo ba, to ai wani na ne zai je ya ɗebo, wani na ne zai kwata, wani ne zai yi makircin, wani na ne zai yi makircin, wani na ne zai yi yaudara. To da wani na ya ɗebo ko ya kwata ko ya sata ko ya yi makirci kuma ba zai bani ba, gara ni in ɗebo, tunda idan ya ɗebo kan shi ya sani. Ga jarikanci, ga liberalanci wanda ke koyar da ninanci, sai al'umma ta halake. Su kuma suka ci gaba da kawwana kansu, sai zama dukiyar duka ana tura musu ne daga kamfanoni. Yanzu har sun koma manya-manyan sharikoki, corporations. Yanzu group of companies ake yayi, sun koma manya-manya da matsakaita, kai hatta ma masu ƙanana ƙananan masana'antu. Sai zama wannan kwakwalwar da wannan lissafin shi yake cin kansu, da ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro da kowa, akan wannan ne aka gina su. Shi yasa waso su yayi yawa. A wajen waso sun sai zama daga 1940 zuwa yanzu an yi ma al'ummu daban-daban daban kisan kiyashi. A yankin Balkan an yi kisan kiyashi, a wurare daban-daban, a Vietnam an yi kisan kiyashi, a ina a ina. Mu ma a nan ƙasa an yi kisan kiyashi, a Kano an yi, a Kwatarkwashi an yi, a Kwantagora an yi, a Lokoja an yi, a Sokoto an yi, a Borno an yi, a Satiro an yi, a wurare daban-daban, da yaƙe-yaƙe, yaƙoƙi daban-daban, yaƙin duniya na biyu, yaƙin Koriyoyi, yaƙin Vietnam, yaƙe-yaƙe ga sunan, yaƙin Gulf, Iraki, yaƙin Iraki da Iran. Duk inda aka haddasa wani yaƙi da wani rikici, za ga batun dukiya ne a daga 1940 zuwa yanzu, saboda jarikanci, hidima ga jarikanci, a samu kamfanoni kuɗi, kamfanoni su bunƙasa su zama manyan manyan sharikoki. Yaudara da makirci da banna ta mamaye ko ina, amma banda kamfanonin su sai ƙara girma suke, sai ƙara bunƙasa suke, sai ƙara kafuwa suke yi.
Sai zama a siyasa ba tarbiyya, a zamantakewa ba kunya, komai ya koma cleverness, wato ƙarfin ƙwaƙwalwa ake sawa domin a ga an yi nasara. A ƙasar Amurka suka yi amfani da ita a wannan shimfiɗar bayan da suka gama da Turai, haka suka gama da kwakwalen Amurkawa. Yanzu sun dusashe su gaba ɗaya, sun kammala su, sun yi hijacking ƙasar, ta koma hannun ɗaiɗaiku masu dukiya a fannin kasuwa, a fannin media, a fannin magani, a fannin mining na mai ne da sauran rare earths irin zinari, azurfa, me duka fannoni daban-daban daban-daban. Kowane fanni sai zamo hatta fannin jagoranci. Ƙasar Amurka rabonta da ta yi shugaban ƙasa na 'yan ƙasar babu tasirin waɗannan miyagun a cikin kawwanuwar shi tun sadda aka kashe shugaban ƙasar su JF Kennedy, wanda ya tashi yake ƙoƙarin ya ga ya dakatar da ya sa musu birki, ya yi ma Ben Gurion barazana, firaministan su na farko, cewa in bai fita batun harkar nukiliya ba za su samu matsala da shi. Sanadiyar batun nukiliyan Isra'ila da yake so ya hana, a tsakiyar rana, a tsakiyar gari, a gaban idanun Amurkawa suka ɗinkira ma shugaban ƙasar Amurka bindiga, suka kashe shi, suka kashe na tare da shi. Kuma har yau shikenan. To tun daga sannan duk shugaban ƙasar da ake yi a Amurka to karen su ne, karen farautar su ne, domin sun shiga jam'iyyun duka biyu sun yi ƙarfi. Daga cikin wanda suka ƙirƙira na ƙarshe.